Tsammani wani ya yi maganin sa a nan duniya? Ƙarshen sa in ya zo shine nace sai ƙarshen duniya, lokacin da Almahadi zai huto, lokacin da Almasihu Dajjal zai huto su bi shi. In ya so daga nan Annabi Isa in ya sabko, to a lokacin nan duka wannan muna converger ne zuwa wannan lokacin. To in baka san wannan eschatology ba, baka san at-tarikhul Islam ba, baka san ba la géopolitique mondiale, wannan matsalar kan ma ka taba ta, zaka sha wahala ka gane. Akwai implication religieuse, akwai implication eschatologique, kuma akwai implication géopolitique. In baka san wa'annan guda uku ba, kai panafricanisme ne kawai kake bi ka ɗauko ka fasa shi, wallahi zaka yi error. Tunda na ga panafricanisme diya, ils sont contents aujourd'hui. Ah, Bachar al-Assad, il est tombé, mais wannan ça n'a rien à voir avec l'Afrique. Il y a beaucoup de gens, ils pensent que ça va impacter l'AES. Oui, si on fait pas attention, ça va nous impacter. Il faut faire très, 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 très attention. Il faut lire le monde dans sa réalité. Ya, in baka san wa'ansu piece of the puzzle ba ka ɗauko su ka gangama su, ba za ka gane abin da ke faruwa ba a Middle East. C'est un problème très complexe. Et na ce muku, Israël est au centre de la géopolitique mondiale. Quand tu ne comprends pas l'eschatologie musulmane ou chrétienne ou judaïque, et si tu ne comprends pas aussi la géopolitique mondiale, il faut même pas toucher ces problèmes israélo-palestiniens ou bien les problèmes actuels na Syrie, yanda aka yi Bashar al-Assad ya faɗi. Yanzu ils vont balkaniser la Syrie comme ils l'ont fait à Libye. Maintenant, ya Libye take? Est-ce qu'ils ont apporté la démocratie à Libye? C'est au nom de la démocratie qu'ils sont en train de faire ce régime change, non? Wannan c'est une opération de la CIA na regime change. Kamar yanzu yanda suke ƙoƙari a AES su zo su yi avec la DGSE da saura da muke gani a Niger da saura. Ba ku gane wannan abubuwan ne? Ba ku gane ba ka iya relation da wannan DGSE? Yanzu so nawa muka kama su a Niger? So nawa ana kama DGSE? To haka ne suke kamar wannan opération Timber Sycamore kin. Kamar yanda a lokacin nan can baya in kun tuna, les années passées can, lokacin da aka turo Bob Denard France ya zo ya ta coup d'État Afrique. To yanzu ma irin su ne. Yanzu AES ba ne ma ba suke à travers la CEDEAO su zo su kama hari. Yanzu wace muku waɗannan duka ba su yi infiltrer kin mu ba, sai ya DGSE, MI6 da sauransu ba su yi infiltrer kin mu ba. To mu ba mu gane wannan abubuwa. Muna wannan kin mu fa kin mu ne, muna so dai mu yi libérer kin Afrique, mais je vous ai dit que ça, c'est une guerre cognitive. Sai ka yi ta da hankali da intelligence. Il faut lire le monde dans sa réalité. Réveillez-vous, mes chers panafricanistes. Les gens qui pensent que ces problèmes gashi da suna syrien ne va pas impacter l'AES, il faut vous détromper, hein. C'est une situation très, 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 très grave et très sérieuse. Ba mu ɗaukar exemple na Libye, me ya faru a Libye? La chute de Kadhafi, c'est ce qui a causé maintenant tous ces problèmes qu'on voit en Afrique maintenant, dans l'AES. C'est ce qui a donné naissance à ces groupes terroristes et djihadistes, soi-disant. Et ana ba su prédication ne, gurɓatattar prédication ake ba su ta addini. To yanzu comment combattre irin wannan prédication kin da ake yi? Ba ta ga hanyar malamai ba za a bi? To malaman su sun san ta ga ina aka huto ma, sun san miye wancan géopolitique, sun gane ma miye. Su kawai ba ta addini ba ce suke tafiya, ya za su yi su gane wannan matsalar? Ya za su gane ta? In ba malamin da ya karanta géopolitique ba, ya karanta diplomatie internationale, ya abubuwan suke tahiya. Comment tu peux tacler ces problèmes-là? Il faut combiner tous ces points-là dont je vous ai cités pour essayer de comprendre ce qui est en train de se passer à travers le monde aujourd'hui. To Allah sa mu dace. Amma vraiment da na tashi rai na ɓaci, kuma daman na san za a kai haka. Jiya na fashin baki nace Bashar al-Assad mulkin shi ya zo ƙarshe. Et les gens maintenant, ils vont condamner l'Iran et la Russie. Za su ce a ya aka Iran da Russie suka bar shi faɗi. Iran da Russie sun yi ta magana a ƙasa. Iran, elle est dans une situation très difficile maintenant. Comme la Russie aussi, elle est en train de combattre l'OTAN. Ça fait à peu près 3 ans, 4 ans que la Russie est en train de combattre l'OTAN. 3 ans. 2000 nawa aka fara wannan yaƙi na wannan? 2002, 2022 ne ko? To, yanzu à peu près 2 à 3 ans, Russie take yaƙi da ita da OTAN. Ya za ta yi? Kullum ana kai mata hari, ana nema su ma a ga ƙarshen su. Iran haka, Isra'ila tana kai mata hari. To, ils ont profité maintenant de cette situation et Israël, comme elle n'a pas pu vaincre donc les Hezbollah, maintenant ils étaient partis là-bas. Suka je suka gamu da Erdogan, kamar yadda nace, c'est triste de la part de la Turquie. Beaucoup de Turcs, ils sont fâchés. Turkawa diya abin nan ya ba su takaici. Na ce muku, j'ai des amis turcs.
Mutane diya abin ya ba sa haushi. Shi kuma ambition kin shi na Empire Ottoman, pour revivre l'Empire Ottoman. Ah, to wannan Empire Ottoman kin da yake so, su Aleppo da sauransu, kuma da ya je neutraliser kin les Kurdes qui sont de l'autre côté. Idlib. Can wajen Idlib kin nan, Amurka da su da Kurd ne. Amurka su suke supporter kin Kurd, su suke ba su makamai, kuma a nan akwai mai da yawa na Siri, a nan Amurka suke sace mai na Siri. Shi kuma Erdogan da mutanen shi da milices kin shi da sauransu, su ma a nan suna yakal Kurd. Yanzu ba an raba ba. Yanzu shi wannan Muhammad, waye, Abu Muhammad wannan Julanin wannan da ya zo, shine shafkin Alka'ida. Shafkin Alka'ida ne. To yanzu Alka'ida ce ta zo iko Syria, shi yasa Ahlus Sunna suna jin daɗi. Kuma gobe an ce Ahlus Sunna su ne suke da alaka da Alka'ida da ISIS, sai su yi hushi, su ce a waye waye kaza kaza, da awar sunna babu kaza. Akwai a cikin abubuwan da ake karantawa. Mutane suna gane daga ina ka fito. C'est très très compliqué, je vous dis, c'est très compliqué. Nos marabouts ne peuvent pas comprendre, beaucoup d'entre eux ne peuvent pas comprendre ce problème. Za su fasa shi ne a bisa kan abin da aka koya musu a jami'a. Abin da littattafan da ake koya a jami'a na Laraba da sauransu, akwai siyasa da yawa a ciki. Ya za ka gane in ba karatu ba kai wannan gashi da zuna une étude indépendante pour essayer de voir clair? Ka fita daga wancan aƙidar wadda aka karanta ma, ka ɗauko wata aƙida ka karanta ka gaya ne, ka yi compare kinta da wannan, ka ɗauko wata aƙidar ka karanta, ka ɗauko can, a lokacin za ka yi adalci, za ka gane ina aka dosa. To Allah ka samu dace. Mais l'heure est très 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 grave. Wannan problème kin, la Syrie maintenant sera divisée peut-être en deux, en trois parties. Sai an samu chef chef, kamar da ce qu'on assiste en Libye. Libye est divisée en deux. Wancan Burhan, wancan wane ne, can aka tai shi ma Hemeti, wane ne, kaza kaza. Sudan shugaba guda biyu, Libye shugaba guda biyu. Yanzu Syrie sai an samu shugaba biyu ko uku, tunda Turki za ta samu wanda za ta sa ya zama shugaba wanda zai kare intérêt kin Turk. Amurka da su da Kurdawa, de l'autre côté shi Julani shi ma ya je da 'yan Emira da Qatar da sauransu, su ne voilà, da sunan su Ahlus Sunna ne. Me yasa ba a kai musu hari? Su démocratie suke yi. Saudi Arabia démocratie take yi. Qatar démocratie take yi. Aka Qatar el karamar kasa, ba wata tsiya ba, amma Qatar elle est très puissante même sur le plan diplomatique. A can ake zuwa a je a zamana a yarjejeniya. Les gens ne comprennent pas tout ça. Kai da baka san wannan ba, za ka zo ka shiga cikin irin wannan matsaloli, me za ka gane? Wani fashin baki za ka yi? Wani fashin baki za ka yi baka san wannan matsaloli ba? To wannan kafa ba yau ba nake muku irin wannan bayani. Ba yau ba nake muku wannan bayani. Me san rai yayi yawa mutane, in addini ne kawai zaka sa a sa maka na wani aqidar ka doni, me za ka gane wani problème kin Syrie? Juma'a ku zo ku sha mamaki, mun bari malaman mu sai kun ji su. Ai wannan azalimi ya tahi shekara nawa yi tunda uban shi ya mulki ya sabka depuis 1971. Donc Faiz al-Bashar wannan al-Assad wanda yake shine baban shi. Don ka bayan ya mutu, shi Bashar al-Assad ya zo, kenan tsawon shekara kusan 53 da suke mulki. Amma Siriya ta zama lahiya, ta zama lahiya. Siriya ta zama lahiya. Kadafi shekara nawa iya iko? Kadafi, a cikin duniya akwai waɗansu ƙasa wanda suka kai jin daɗi, citoyen kinta suke jin daɗi kamar Libi? Libi burodi kyauta zaka je, mai zaka je ka buɗe mota ka ne a sa maka sice citoyen Libyen, karatu za a biya maka, ko ina zaka je Libi, ɗan Libyen il respecté. Da aka kashe Kadafi, yanzu ya suke Libyen? An kawo musu démocratie ke, an kawo musu sunnal. Ba sai 'yan ta'adda ba da aka musu ke kashe su, daga nan 'yan ta'adda aka ɗauke su, su ISIS, su Al-Qaeda, aka kasa Afirka suke kashe mu. Kuma hallo a ci gaba kuma ana wannan irin da'awar wannan. Kuma daga baya sai matsala ta taso a ce a ba su da alaka da sunna, ba su da alaka da wane ne. Kun ana kakkaranto ayoyin ba ku gane ba ne wai. Littattafan ga suna ana karantawa. Ka je ka ce mishi ba jihadi ba yake yi, ya zai iya gane? Sai mun sake, sai an yi lale. In kuna so ƙasashen mu mu gyara bisa kan addini, sai mun zamana mun samu wanda za mu yi mu ma namu na kariya da irin waɗannan aƙidodi da suke shigo mu. In ba haka ba, ba za mu taɓa rabuwa da wannan ta'addanci da muke gani na kashe-kashe da ake yi. Wallahi sai mun zo mun sa garde-fou ko a cikin addini. Turki ba suna da aƙidar su ba da suka ɗauka? Iran ba suna da aƙidar su ba da suka ɗauka? Saudi Arabia duk da suka huddo suka tuturo littafan, amma a ƙasarsa ana revolt ne ko akwai ta'addanci ne a ƙasarsu? Ba sun yi maganin a bar karanta ko a Juma'a ko a wani irin wani ayoyi wanda ake suka ko hadisai da suka kirkiro don su zo su je akai ayi jihadi ayi kaza? Duk sun sa an shashahe shi. Sun sa malamai su fasa karanta irin wannan a mumbari. Amma mu a ƙasashen mu akwai wani lizami ne na wani addini na wani waye? A'a, kowa sakin shi ne za a sama mumbarin shi faɗa abin da yake so. Kuma iya da mabiya.
Mabiyan shi ya dora musu kamar irin su Muhammad Isu da suka ɗauki aqidar su suka je suka yi Boko Haram. Yanzu wani yaro kwanan da aka ce iya bin wata aqida ta wani waye ko bisa kan wannan a ce haram ne, wancan biɗa ne, wancan shirka ne, wancan wuta zashi. Daga ka fara cewa wancan mushriki ne, wancan dan biɗa ne, wancan kafiri ne, ka buɗe hanyar aje a kashe shi. Ba haka ba ne ake yi? To Allah sa mu dace. To yanzu 'yan Siriya, shi Abu Muhammad Jilani yake ko Julani, shafkin na Alka'ida da yanzu ya hambare Assad. Wa ya gode ma? Cewa ya gode ma Isra'ila da Amurka. To kai wanda yake gode ma Isra'ila da Amurka, kake tsammani Ahlus sunna ne, wanda Allah ya ce ba ya ce makiyanku ne, ce ku riƙe su makiya. La yattakhizul mu'minina kafirina awliya min dunil mu'minin wa man yaf'al zalika falaysa min Allah fi shay'in illa an tattaqu minhum tuqa wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa wa ila Allahi al-masir. Ko ba haka Allah hudi ba? To kun riƙe waɗanda kuke ta wai kuna yaƙar su. Ahalar sunna ba ta ba suke babu sharrin da ya kai sharri ne Yahudu a duniya. To yau ahalar sunna a cikin sect musulmi su ne aminai na Isra'ila da Amerika. Ahalar sunna suwa suke bi, suwa uwan gidan ahalar sunna? Saudi Arabia ko Saudi Arabia babbal amina ta Isra'ila ce. Tare aka ƙirƙira su, Sykes-Picot Agreement ta ƙirƙira su. Ingila ta tura Lawrence of Arabia ya je aka yi wannan. Na iya kawo muku wannan ababe, ɗan ahalar Riyadus Salihin sun sani, masu bibiya ta sun san wannan maganganu. Ba na shiga fagagin nan, yayi tsawo, waɗanda ba su gane ba za su gane ba wannan. Amma wanda suke ahalar Riyadus Salihin, ɗalibai daga cikin ɗalibai na cikin nan suna iya ku tuntuɓe su su gaya muku da abin da ya faru. Ba ni da lokaci yanzu. Wannan abu ne na yi su shekaru da shekaru. To Allah sa mu dace. To don haka Abu Muhammad al-Jilani iya gode ma Isra'ila da suka taimaka mishi da Amurka ya zo ya hambare Assad. Kuma wannan operation Timber Sycamore ta biya kwalliya, sabulu ya biya kuɗin kwalliya aka ce shin cimma gurinsu na Hillary Clinton da ita da Jake Sullivan. Jake Sullivan kuma yanzu shine conseiller en matière de sécurité na Joe Biden. Kenan yanzu ya zo ya achevé kin wannan mission kin ta Syrie, mission accomplie. Mr. President, mission accomplished. Taw. Abin da ke faruwa mu muke ga muku na duniya kenan. Irin wannan fashin baki za ku sha wahala ku samu irin shi fa. La fakara ina gaya muku. Eh, to Allah sa mu dace. Zan dakata daga nan. Allah kiyaye abin da ke faruwa Syria, ça va impacter l'Afrique. Sa ba ni da wani ko kokwanto a game da shi. Mu shiga cikin taitayin mu kawai. To assalamu alaikum.